To daga can unguwar Gwale kuma wani matashi shi kuma aka tisa ƙeyarsa zuwa kotun shari'ar musulunci da ke Rijiyar Zaki mai suna Ahmad Adamu Ille, wanda aka zarga da kwancewa mutane tayoyin motocinsu da kuma batiran motocin yana sayarwa, musamman ma waɗanda suka haƙura da hawa motoci saboda tsadar man fetur da ake fuskanta. To fa shine wannan matashi da aka zarga da wannan ɗanyen aiki ya ce ai shi kasuwarsa ta buɗe ta sayar da tayar mota da kuma batirin mota ga duk wanda tsautsayi ya sa ya ajiye motarsa don kar ya zuba mai ya hauta. Wasu daga cikin al'ummar unguwar Gwale da suka ajiye motocinsu da babura a hukumar Hizba ta ƙaramar hukumar saboda tsadar man fetur sun ce su ne suka kama wannan matashi har kuma suka gurfanar da shi a gaban kotu.
Muna suspecting ɗin wani bawan Allah ne mai suna Illi, wanda ya yi mana kwance-kwancen abubuwa da yawa a cikin Hisba inda muke parking ɗin motocinmu da ababen hawanmu. So shine Allah Ubangiji ya ba mu dama muka yi cikin addu'a da muke ta yi, muke ga Allah ba dare ba rana, kuma Allah ya tona mu asiri muka kama shi. A farko dai akwai tayan mota ta da ya cira guda ɗaya ta CRB, sai kuma tayoyin mota wani bawan Allah shi ma ana ce shi Alhaji Shitu, shi ma kuma guda biyar ɗin ma ya ɗebe har safaya da tayoyin mota da suke jikin motar da kuma CR da kuma safayar, sai batar ɗin motar da kuma ya ake jack da jack da wheel spanner da ake kwanci tayar da waye, duk ya ɗebe su gaba ɗaya. To cikin hukuncin Ubangiji an samu su wannan wanda ya ɗebe gaba ɗayan guda biyar ɗin an same su, batir ne kawai ba a gan shi ba. Mu kuma tamu, ni kuma tawa yanzu muna hanan ne mun shigo gaban alƙali ne domin ya cewar abin da sai babura kuma guda uku su ma na wani injiniya wana ne shi wanda ya ajiye, shi ma ya ce a'a, shi ma bai ɗauka ba. Gashin zai musu muna so mu ga alƙali domin mu ji a ina ya sai da wayannan abubuwa, saboda baburan so pieces yake yi musu, sai ya zuba su a motar da yake kawo ajiya gurin da muke ajiye motocin mu, sai ya fita da su.
A wace unguwa ne?
A nan Gwale Hisba ne.
Ga matashi Ahmad Adamu bayan da alkalin kotun shari'ar musulunci da ke Rijiyar Zaki, mai shari'a Halhalatul Kuza'i Zakariya, ya nemi da a kai shi gidan gyaran hali har zuwa ranar 22 ga watan da muke ciki, yana ƙarin bayani ga Abubakar Ɗahir ya kasai kafin a tisa ƙeyar tasa. Ko da yake matashin ya ce tuggu kawai aka shirya masa don kawai a haɗa shi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda shine ya cire tallafin man fetur.
Magana ta gaskiya, ƙaga mun suka sharri ne wallahi, tuggu ne, kuma in Allah yadda gaskiya za ta yi halinta. A cikin Hizbar anan ake samun ɓarayin da kuma ɓarawan, amma ba ni nake aikata wannan abun ba.
Aka ce an samu wasu tayoyin a wajenka.
Eh, wannan ina ajiyar mota a ciki, ina kai yara makaranta da safen kai ta, da safen ɗauko, in na gama zirga-zirga ta na mai da ita. Saboda haka akwai ma'aikacinsa a ciki da yake kawo min aiki, wallahi shi ya bani, dan ba ma ɗi na sa da hannuna ba, buɗe motar ya zuba min ya ce in je in siyar masa, ya canja a motarsa ne, tunda yana kai min mota, wani sa'in ya kai min babur har da na kwamandan ma ina wanke masa.
To har yanzu dai muna kotu, kuma duka magana ake ta matasa, matasan da suka jima suna kukan cewa an hana su su cika burinsu na zamowa manyan gobe, ko kuma goben ta ƙi zuwa. Ko da yake kuma a gefe guda duk wasu laifuka na jiya da na yau da ma na goben, to matasan ake gani kan gaba wajen aikata su.